تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Sai ruwatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Sai Qalun. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Sai duri ana biya mu. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Sai Ibn Amir. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Ya Rabbi. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Nan akwai maddil jaiz munfasil ko yada. Sai kuma nan a kula da kalkala ta tab wa tabba. Kalkala ce wanda take ta saba da kasaba, domin akwai shadda akan wannan ba'un nan. Shi yasa wasu malamai suke raba kalkala kaso uku maimakon kaso biyu, kalkala sugura da kalkala kubura, wasu da kalkala sugura da kubura da akabar. Suka ce akabar ita ce wadda take harafin kalkalan amma shadda, kamar bil haqqo wa tabba. Suka ce wannan abin nan kenan, ita ce akabar. Ko da ka ce bidin ne kalkala sugura da kubura, to amma dai ka bambance furucin. Wa ma ka saba saba wa tabba, akwai bambanci. Ma aghna, ma aghna at-taqlid, ma aghni imala kubra. Anhu, anhu sila kenan ko sunata hau damir ga kira Ibn Kathir. Maluhu wa ma kasab, sayasla, sayasla, sayasla. Warshi in bai takalil ba to zai a taghlid. Sai kuma sai imala kubra sayasle, shine Hamza da Kisa'i da Khalaf ma cewa ma agane. Naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Asim kenan. Asim kadai ne a cikin qurra'u yake karantawa hammalata bin nasbi, kan cewa hammalata ya zama hal kenan. Wa imra'atuhu, da matarsa, hammalata halin kasancewarta mai ɗaukar kirare, mai ɗaukar kaya, to hammala. Sauran qurra'u kuma wa imra'atuhu hammalatul hatab, kan cewa hammalatu ya zama sifa ce ta wa imra'atuhu. Fi jidha hablum min masad. Ala ganar da mu. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya buɗe wannan, Allah ta'ala ya buɗe wannan sura da yin ramuwa ga ma'aikinsa. Lokacin da Abu Lahab ya faɗi wannan kalma mai muni ga fiyen halitta, Allah ya sauka da tabbat yada abi lahabin wa tabba. Tabbat yada, hannayen Abu Lahab sun taɓe. Yada abi Lahab, hannayen Abu Lahab tabbat sun taɓe, sun yi hasara, sun lalace. Wa tabba, shi ma kansa Abu Lahab ya halaka, ya yi hasara, ya lalace. Abu Lahab, kamar yadda muka sani cewa yana da kusanci ga ma'aikin Allah, dan Abdulmutallib ne, baffa ne na ma'aikin Allah. Kuma kafin aiko manzon Allah, kana iya cewa akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu, domin akwai soyayya ta kusanci. Amma da aka aiko manzon Allah a matsayin Rasulullahi, sai ya bauɗe, ya zama maƙiyin manzon Allah. Har ya kasance ina zama shine kamar lamba ɗaya wajen nuna gaba da ƙiya ga ma'aikin Allah. Abu Lahab sunansa Abdul Uzza, Abdul Uzza ɗan Abdul Muttalib ɗan Hashim, ammin ma'aikin Allah. An yi masa alkunya da Abu Utuba, ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ko kuma ya masa kunya da Abu Lahab. Wannan kunya ta Abu Lahab da ita yi shuhura, kusan da ita ma aka fi saninsa. Shi yasa Ƙur'ani a ɗayan fahimta ta malamai aka kira shi da wannan suna domin don kowa ya san shi, domin da shi aka fi saninsa. Ka san ana so a san mutum sai a kira shi da sunan da aka fi saninsa da shi, ko kuma an kira Allah ya kira shi da wannan ba da sunansa Abdul Uzza ba, domin sunan ba shi da kyau. Mana domin akwai danganta bauta ga wani Allah, bawan Uzza, Uzza kuma sunan gunki ne.
To ba za a kira shi da bawon gunki ba, domin akwai nau'i na shirku a cikin sunan nasa. Ko kuma an kira shi Abu Lahab saboda wannan sunan shi ya fi dacewa da shi, domin Allahab ina nufin harshen wuta kenan. To ma'ana tuna daman dan wuta ne, to Abu Lahab, wato an ce abu shine abu wanda yake lazimtar abu, kamar da manzon Allah ya kirawo Abdurrahman ibn Sakhara Abu Hurairata lokacin da ya ganshi da kyanwa. Kuma an ce Abu Lahab wato ma'abocin wuta, wato dan wuta kenan, wal iyaz billah. A shi Abu Lahab tun farko, tun aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, nuna adawarsa, wanda kafin aiko shi yana akwai ɗansa, yana da 'ya'ya guda biyu. Akwai Utuba ibn Abi Lahab, wanda shine Ruqayya yar ma'aikin Allah ta aure shi. Akwai Utaiba, shine wanda Ummu Kulthum ta aure shi, kamar an yi auren zumunci kenan. Amma ita Ummu Kulthum bata ma tare ma da shi Utai abin da shi ba. To lokacin da kuma aka saukar da, bayan ya nuna ƙiyayyarsa ga manzon Allah, aka saukar da tabbata da Abi Lahabin watab, sai ya zo ya ce da 'ya'yansa, wato ba ni ba ku matuƙar ba ku rabu da 'ya'yan Muhammadu ba. Shine kalmar da ya amfani da ita, ra'asi min ra'saykuma haramun in lam tufariqa ibnatay Muhammadin. Wannan yasa sai suka rabu da ita. Amma 'ya'yan nan nasu guda biyu, akwai na uku bayan Utuba da Utaiba da Mu'attab, su ne 'ya'yansa guda uku maza. Shi wannan Utuba wanda da ya auri Ruqayya ya musulunta, Mu'attab ya musulunta, wanda bai musulunta ba ya mutu akan tafarkin babansa shine Utaiba. Domin dama shine mara kunya ciki, domin shine wanda ya zo ya yi rashin ya yi fitsara a gaban manzan Allah, domin ya zo ya tofa miyo a gaban manzan Allah, ya ce kuma na saki yakka, ya yi faɗi maganganu marasa kyau, kamar yadda yake cewa ni na kafircewa wannan jami'i za hawa wa billazi da na fita dalla, duk na kafirce musu. Ya tofa wa annabi, ya tofa yahu, ya ce kuma ya saki matarsa Ummu Kulthum, dama mustare ba. Wannan abu da ya annabi ya masa addu'a ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik, Allah ka dora masa wani kare daga cikin karnukanka. Shi kansa ya san addu'ar manzon Allah ba za ta faɗi ƙasa ba. Ya kasance duk sanda za a yi tafiya ko wani taro baya zama a gefe, a tsakiyar mutane yake zama, ma'ana ya ga yadda za a yi wani abu zo ya same shi. Wata rana ya tafi Sham, an sun tafi Sham fatauci kamar yadda suka saba, tare da mahaifinsu kuma aka buɗa masa tsakiyar mutane ya zauna. Allah da iko sai ga wani zaki ya taho a guje, yana zuwa yana yin tsalle sai ya dira a tsakiyar da'irar jama'a, ya fisge shi a gaban baban nasa, ya fisge shi, mutane suka kaure, ya gurnani, mana ina mai zuwa. Saboda haka kada ganin kai kasan cewa Allah ne ya turo shi, yayi kawai sai ya dawo da shi, yana ihu amma ba iya kai masa ɗauki ba, har yanzu ba ƙarin jin labarinsa ba. Ba shi ke tun ya yi kalanci da shi saboda addu'ar manzon Allah, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika. To shi Abu Lahab to ya zo kuma bayan tarka da Ummu Kulthum da Ruqayya suka zauna a nan gurin mahaifinsu da mahaifiyarsu, kuma ya ci gaba da yin adawa da manzon Allah. A Tariq al-Muharibi yake cewa, yace na ga ma'aikin Allah so biyu a kasuwar Zulmajaz.
Yana daga muryarsa yana cewa ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Yana bin alhazai da suke zuwa aikin haji. Yace sai na ga wani mutum yana bin sa a baya da dutse, yana jifansa da dutse, hayye masa jini yana zuba a gaban manzon Allah. Ya shi kuma yana cewa ya ayyuhan nasu la tuti'uhu fa innahu kadhabun fa innahu sabi'un kadhabun. Ya ku mutane, kada ku bi shi, ba shi da hankali, makaryaci ne. Yace sai na ce wai waye wannan? Sai aka ce ai wani saurayi ne daga Banu Abdul Muttalib, sunansa Muhammadu. Yace to wannan kuma wanda yake bin sa yake jifansa ɗin nan da dutse waye? Aka ce ai ammansa ne Abdul Uzza wa huwa Abu Lahab. To kuma duk wannan ƙiyayya da Abu Lahab ya to manzon Allah, bayan wannan ya sauka, Allah ya masa mummunan kamu tun a nan duniya. Wato akwai wasu mutane a tarihi, Allah ba mu wani lokaci mu faɗi wasu manyan wasu mutane wanda Allah ta'ala tun a duniya ya yi musu mummunan kamu. Domin shi Abu Lahab ya sami rashin lafiya, ana kiranta al'adasatu, na so na muskuta da Hausa. Wannan rashin lafiya ta same shi ko ta ƙaru lokacin da aka yi yaƙin Badar. Allah ya ɗaukaka musulmai akan mushrikai. Wannan baƙin ciki ya dame shi, baƙin ciki ya dame shi, ya samu wannan mummunar rashin lafiya, ƙarshe ya mutu. Kuma da ya mutu ma ba a san ya mutu ba, saboda ba a san ya mutu ba, ko kuma saboda ita wannan mummunar rashin lafiyar ya dinga wari. Saboda haka da aka zo ba za ma a iya wanke shi ba saboda warin da yake ciki. Sai daga nesa aka dinga kwaro man ruwa, ana kwaro ruwa, wannan ya kwaro ruwa ya zura a guje, wannan ya kwaro ruwa ya ja da baya, saboda tsananin wari da yake tasowa daga gare shi. Sannan bayan da aka yi, sannan sai suka dinga tura shi da wato kamar ice, aka ɗauko shi, suka dinga tura shi, aka tura shi a cikin rami. Daga nesa aka dinga jefa duwar wazo har suka lulluɓe shi. Ba za a, domin ba wanda zai iya kusantarsa saboda tsananin warin da aka ji yana yi. Wari ne wanda ya wuce iyaka. Irin wannan, irin abin da ya shafi Ahmad Gulam, wannan wanda ya fito da mai Qadiyaniya, mai Ahmadiyya, wanda shi annabin Allah ne, shi ma abu tarihi irin wannan mummunan mutuwa yayi. To Abu Lahab irin wannan mummunan mutuwa yayi. Amma 'ya'yansa bayan Abu Lahab Allah ya shirye su musulunta, musamman shi wanda muka bayani, shi a wannan shi Mu'attab ya musulunta, da kuma shi a Utuba shi ma ya musulunta. To shine Abu Lahab. Allah ya ce ma agana anhu maluhu, dukiyarsa ba za ta amfana masa da komai ba, wa ma kasaba, haka nan abin da yake ya tsoro wurta, ma'ana abin da yake ya samu na girma, na dukiya, na 'ya'ya, na faɗa a ji, duk waɗannan Allah ce ba za su amfana masa da komai ba, ba za su amfana masa da komai ba. Gashi ya fito a gidan dangi, babban dangi, gashi ka fito a cikin dangin manzan Allah, wanda da ya yi imani da ya kasance daga cikin ahalin gidan manzan Allah. To Allah ya ce sayasla nara zata lahab, da sannu zai shiga wuta zata lahab ta kama gaba, ta yi waƙe-waƙenta, muzammaman asaina wa amruhu abaina wa dinuhu qalaina. Wai mana Muhammad din shi muzammam shegantaka, Muhammad shine abin yabo ko tace muzammam abin zargi, tace wai abin zargi asaina mun saba masa, al'amarinsa mun ƙi, kuma addininsa mun kyamaci addininsa.
Ta kama ta tafi. Shine matarsa wa mar'atu, wanda ita ce matarsa. Allah to matarsa ma hammalatul hatab, wadda take ɗaukan kayan kaya, domin ɗabi'ata saboda tsabagen ƙiya ga ma'aikin Allah, tana ɗebo kaya ta samu gurin da manzan Allah yake wucewa bakin gidansa, sai ta zuba wannan kayoyin don manzan Allah ya zo ya soke. To shi Allah ce da matarsa mai wannan mummunan ɗabi'a, wanda ke fi jidha hablum min Masad, wanda a wuyanta akwai tufkakkiyar wato kaba wanda ke tufkakkiya. Wayannan ma'ana suna cewa an faɗa mata, an faɗi wannan ne domin da ita za a yi mata azaba ranar alkiyama. Ko suna cewa kuma ana nufin kinaya ce ta wato annamimanci da take yawan yi daga nan ta je nan. Malamai suka ce wannan sura Tabbat Yada tana daga cikin surorin da suke nuna gaskiya Alkur'ani, kuma suke nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sanadiyyar ta wani ma ya musulunta. A bincike da wani yake bincike a surar nan da ya zo ya musulunta, sanadiyyar musulunta ko shine babu wani mutum wanda yake so a ce annabi ya karya irin Abu Lahab. Kullum burinsa a samu annabi ya karya. Wannan sura ta ce shi dan wuta ne, amma ko da wasa bai ce ya musulunta ba dan a ƙarfe manzon Allah. Ma'ana sura tana daga cikin farko-farkon abin da ya sauka a cikin Alkur'ani. Ita ce sura ta shida a saukar surori, amma ta ba da abin da ta ba da labarin abin da zai kasance, domin in ban da Alkur'ani ba wanda zai wannan. Ya ce Abu Lahab dan wuta ne domin Allah ya san ba zai musulunta ba. Amma irin su Khalid ibn Walid, su ita Amr bin al-As da sauran waɗanda farkon musulunci ba su yi imani ba, Qur'ani bai gaya masa haka ba. Amma shi Qur'ani yayi me ya gaya masa haka, domin Allah ya san ba zai musulunta ba. To shi wani wanda ya musulunta cewa ai lalle wannan Qur'ani gaskiya ne, domin ya san Abu Lahab zai musulunta ba, kuma bai musulunta ba, ba mai iya yin wannan sai Allah. Kuma ko da ƙarya bai ce ya musulunta ba. To wannan yake nuna gaskiya Alkur'ani. Ya ce tabbar ta Abi Lahab, ya ce dan wuta ne, kuma ya mutu a dan wutan bai musulunta ba. Kuma wannan yana nuna muku wata ka'ida: duk wanda Alkur'ani ya masa terere cewa mutumin banza ne, to a mutumin banza zai mutu, kamar yadda aka yi wa Abu Lahab ɗin nan, kamar yadda aka yi Walidu dan Mugira. Ko Allah ce a hammazun masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zalim an kana zamalun wa bani. Ya musulunta? To ai da ya musulunta ana karanta aya ko sai a dinga jin kunya ko? To ina ba za a ji kunya Qur'ani ba. Yanzu Abu Lahab da ya musulunta sai a dinga karanta aya ana jin me? To ba za a ji kunya ba. To dole Alqur'ani ya masa terere, to suna cikin innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Haka nan ma kishiyar haka, duk wanda Alkur'ani ya jinjinawa, to lalle wannan zai mutu a musulunci, zai mutu a mutumin kirki, zai mutu a wanda Allah ya yarda da shi. Allah akwai mutane da yawa da Allah ya jinjina musu, yace laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati. Su 1400 dukkaninsu su mutu a mutanen kirki. An gane ko? To haka da biya Alkur'ani. Qur'ani zancen Allah ne. In yace wani mutumin kirki ne, to mutumin kirki ne kuma zai mutu a mutumin kirki. In yace wani mutumin banza ne, to mutumin banza ne kuma zai mutu a mutumin banza. Shi Alkur'ani kenan. Allah ya gane da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tabb. ما أغنى عنه ماله وما كسب.
سيصلى نارا ذات لهب.
سيصلى نارا ذات لهب.
وامرأته حمالة الحطب.
وامرأته حمالة الحطب.
في جيدها حبل من مسد.
في جيدها حبل من مسد.
Abiya.
بسم الله